A masu kallon mu, kamar muna a to fim kenan inda ake haska wannan gagarumin fim ɗin nan da kuka sani, wato fim ɗin mai suna Ƙawayen Amarya. Ni da sauran masu zuwa su kalli wannan fim ɗin nan kuma da kuma masu kallo, insha Allah za mu dika zuwa a hankali hankali, muna bibiyar su a sannu hankali, muna zakulo muku ɗaiɗai ku daga cikin jaruman su da suke taka rawa cikin wannan fim ɗin nan insha Allah. Yayin da za ku ji irin albarkacin bakin su, za su toba muku, sannan su gaya mana ingancin fim ɗin nan, kuma saƙon da fim ɗin yake ɗauke da shi. In insha Allah wannan ba da juma'a ba, ana dabda za a haska wannan fim ɗin nan na Film House Cinema. Tare da ni insha Allah zan dinga zakulo muku manya-manyan jarumai, kama da wanda suka taka rawa cikin fina-finai da ma wanda ba su taka rawa cikin fina-finai ba, da duk wanda ke ba da gudunmawa a Kannywood. Insha Allah zan kasance tare da su in tattauna su tofa albarkacin bakin su akan wannan fim ɗin na Ƙawayen Amarya, su kuma su gaya mana irin saƙonni da fim ne yake ɗauke da shi insha Allah. Ku kasance tare da ni, ni da nake gabatar da shirin, sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Awal Jista. Nake cewa ku bi ni a sannu a hankali, kar ku banni kamar yadda ni ma ban bar ku ba. Na gode. So Ali Jita, barka dai.
Yawa, ina gaisuwa.
Yau ga ka dai a cikin wannan fim ɗin da za a haska yau, wato fim ɗin Ƙawayen Amarya. Ganin kasancewa an haska trailer, ya kake ga wannan fim ɗin zai kasance?
To, muna mai kyakkyawan zato, muna tunanin za a kawo wani abu daban. Duk da dai mun san kamfanin 2FL suna ƙoƙarin kawo fina-finai masu ƙayatarwa wanda suke tafe da zamani. To, muna musu kyakkyawan zato, amma ba za mu cika ku da surutu ba sai har mun ga fim ɗin, mun ga yadda yake, insha Allah. Yawa.
To, ba wani abu. Ko za ka ƙara gabatar wa masu kallon ka, ko saboda na ce musu ina tare da Ali Jita, amma da aka ce waƙa baki mai tafi daɗi.
To jama'a, sunana Ali Isa, wanda kuka fi sani da Ali Jita. Gani na zo kallon fim ɗin Ƙawaye na 2FL, wato na su Yakubu Muhammad da Sani Danja. Na gode.
To shikenan. A ina so muna so a Ali Jita, idan an gama haska fim ɗin nan, za ka so kuma muka ƙara dawowa domin ka ga mana yanayin yadda ka ga fim ɗin nan da kuma irin yanayin manansa da kuma irin saƙonni da fim ɗin nan yake ɗauke ga masu masoya kallon fina-finan Hausa, wato fina-finan Kannywood kenan.
To, insha Allah ba matsala.
To, mun gode.
Jama'a, barkan ku da suna na Sani Musa Danja.
A kasancewar kana yau dai gashi nan ɗaya daga cikin wanda za su kalli wannan fim ɗin nan na Ƙawayen Amarya. Kuma ina ga kana ɗaya daga cikin wayanda suka ba da gudunmawa a cikin wannan fim ɗin nan. So ya kake gani yanayin yadda fim ɗin nan, wani irin saƙonni fim ɗin nan, kana ga fim ɗin nan zai yi ma'ana ko kuma akwai dai a bayani za ka ƙara kai?
To, shi wannan fim na Ƙawayen Amarya fim ne wanda aka yi wato ya nuna wasu matsaloli da suke damun mu na yau da kullum. Wato babban sako na wannan fim ɗin shine ɗa na kowa ne. Ɗa naka ne, ba naka ba ne, ka kyautata masa, ka taimake shi. Duk wani abu da za ka yi na taimakonsa kai, kada ka ce a'a, dole sai ɗanka ne wanda yake na jikinka ko wani abu za ka yi wa. Sannan kuma na biyu, yana nuna zamantakekenuwa, kamar ɓangaren kishiyoyi. Duk lokacin da za a zauna, to ki riƙi kishi yake kamar 'yar uwa, ba don komai saboda mai saboda wato duk wanda za ku zo ku zauna da shi, wato yana da mahimmanci ya kasance akwai fahimtar juna tsakani. Su wannan fim ɗin abubuwan da ya kunso kenan, da kuma wasu saƙonni da yawa wanda na san mutane za su inganta kuma za su samu saƙonni mai daɗi daga
Fim wannan fim din ni ne na rubuta shi, kuma ni na ba da umarni, kuma na fito a ciki. Na kamfaninmu ne na Two Effect. Fim ne bahaushen labari wanda ya faɗakarwa akan zaman lafiya tsakanin mata, in mutum yana da mace wadda ta wuce guda ɗaya, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa a lokacin bukukuwan mu na nan ƙasar Hausa, da wasu abubuwa, da kuma wasu halayya na ƙawayen amarya, wasu wanda za su je biki ba don sun je ba ne domin su taya ita mai bikin, wasu kila suna da wata manufa, wata ma son mijin take.
To shikenan. Ya kuma Muhammad, ko za ka mana alƙawarin cewa idan an gama haska fim ɗin nan
Kwarai da gaske za mu zo mu zauna. Ai ka san lokacin ne ma ka kalli fim din, mutane ka ji ra'ayoyin, saboda haka za ka iya bayani sosai.
To shikenan, mun gode. Thank you so much. A masu kallon mu, kun ji bayani da Yakubu Muhammad ya mana kenan a yayin da nake hire shi, yake cewa insha Allah ya mana alƙawari zai sake dawa, za mu kasance tare shi yayin da za mu ji ra'ayoyin jama'a, kuma za mu su tambaya bisa abin da mutane suka gaya mi, sannan kuma zai amsa mana wannan tambayoyi. Kar ku manta dai sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Awal G-Star. Nake cewa mama, barka dai.
Barka ka dai, assalamu alaikum jama'a masoyan maza da mata.
Yawa jama'a, ko za ga masu kallo sunanki?
Sunana dai da aka fi sani na dai Hajara Usman.
Hajara Usman, to kun jire. A mama, me zaki irin tsokaci zaki a game da wannan fim din da ake ƙoƙarin haska, wato fim din Ƙawayen Amarya?
To, ina dai nuna farin ciki na da Allah ya kamu wannan rana da za a nuna Ƙawayen Amarya. Tunda na fito dai ma ɗaya daga ciki, tunda ni ce uwar ɗaya daga cikin jaruman. A cikin yadda Allah ni ce uwar miji. Kuma na mun taka iya abin da Allah ya taimaka mu taka rawa dai akan harkar fim ɗin nan. Don haka muna matuƙar farin ciki, kuma muna gayyatar dukkanin jama'anmu maza da mata masu ƙaunar mu birni da ƙauye su yi ƙoƙari su ga wannan fim ɗin. Ko da ba su gan shi a yanzu nan da ake nuna shi a sinima ba, su yi ƙoƙari su gan shi a kwalinsu. Misali, su sai kaset ɗin nan su gan shi, su ga abin da aka yi a ciki, su ga faɗakarwar da ke ciki da wa'azantarwa da aka yi a cikinsa. Don fim ne wanda ya kamata mutum ya gan shi, za mu karu fiye da yadda ake zato a kai, insha Allah.
To shi kenan mama, za ki ƙara kasancewa tare da mu yayin da aka haska fim nan domin ƙara wa masu kallo bayani a game da irin sakonnin da fim ɗin nan ke ɗauke da shi. Duk da cewa dai ba haska fim ba, ana ƙoƙari za a haska fim ɗin ne.
Eh, to ana cikin ƙoƙarin haska shi insha Allah. Abin da ya kawo mu kenan, mu zo mu daɗa mutanen mu su gan mu, su san cewa wannan fim ɗin ba fim ɗin wasa ba ne, ba kuma fim ne wanda za a kalle shi kawai a ce me yasa aka abin nan ba. Fim ne mai faɗakarwa fiye da yadda ake zato. Shi sa ma muka halatta mutanen mu su gan mu, su samu ƙarfin gwiwan zuwa ganin mu sosai cikin yadda Allah.
To shi kenan mama, mun gode. Sai mun sake kiran ki.
Na gode. Madalla, na gode.
Yawa. A jama'a, kamar da ku gani, a Hajara Usman kenan wacce take fitowa uwa. Yalla bai, barka da ne.
Barka da ina gajiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ko za ga masu kallon sunanka?
Sunana Sunusi Oscar 442.
To Sunusi Oscar, a matsayin kana director mai ba da umarni a fina-finan Kannywood, a me zaka ce a game da wannan fim ɗin nan da za a haska, wato fim ɗin Ƙawayen Amarya?
Fim ɗin Ƙawayen Amarya yana kunshe da abubuwa wato na ban mamaki, musamman a gurin ma'aurata. Samari da 'yan mata ya kamata su zo su kalli fim ɗin Amarya, fim ɗin Ƙawayen Amarya, domin zai ƙayatar da su kuma za su yi mamaki a cikin abin da suka kalla matuƙa da gaske. Zai kuma zame musu darasi.
To director, da aka mana alkawari ba tare da na cika ka da surutu ba, idan aka ma haska fim ɗin nan zaka sake dawowa gare mu domin ka mana ƙarin bayani game da wannan saƙonni da fim ɗin nan ke ɗauke da shi.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka. Insha Allah.
Shikenan director, mun gode. To masu kallo, kamar yadda na gaya muku, sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Awal G Star.
Yanzu dai gaskiya dai abin da ya kawo ne na bo kallon fim ɗin Ƙawayen Amarya na Two Effect. Kuma kowa ya san fina-finan Two Effect dama fina-finai ne masu kyau da suke tabbatar su masu kyau. To insha Allah yanzu za mu je mu shiga mu gani, muka shiga mu gani kuma sai mu fito kuma ba da kuma mai respond namu in Allah da. Kuma na dama a na ga lokacin na ga tallansa yayi kyau, waƙoƙin sun yi kyau da irin komai da komai. Kuma na ma Yakubu Muhammad da Sani Danja, shi Yakubu ma is a very good director, dan kuma Sani Danja ka san dama shi ba sai an faɗa ba.
To, sunana Ali Gumzak, ɗaya daga cikin masu bayar da umarni a masana'antar Kannywood.
To yalla boy a director, ga ka a inda za a haska fim ɗin nan wato na Ƙawayen Amarya. Wani irin tsokaci za ka yi a game da wannan fim ɗin?
Ai duk tsokaci ba zai yi ba, dole sai abin da mutum ya kalla gai kalla ya fito, sannan ya kai tambayar su tsokaci. Sai yanzu abin da mutum zai faɗa bai kalla ba ko? So kamar tsokaci zai fi kyau idan mutum ya shiga ya kalla ya fito sai a tambaye shi.
To amma director, a yanayi a bisa kokonto da yake, ya kake ga fim ɗin nan, shin zai yi kyau? Akwai duba da yanayin yadda an haska trailer, kowa ya ga trailer a ko ina, ya kake ganin fim ɗin nan zai yi kyau sosai?
Eh, ana sa ran haka saboda ganin trailer ya sa nuna fim din cewa akwai waɗansu abubuwa da ya kamata mutum ya kalla. Wannan shine dalilin da ya sa ma muka zo mu gani din. To idan Allah ya sa abin da ke cikin tallan ya fi tallan kayatarwa, abin da ke cikin fim ya fi tallan kayatarwa, to haka ake buƙata dama. A samu abin da ke cikin fim ya fi na tallan kayatarwa. Shine fim ɗin, fatan alheri.
To shi.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Hajiya Maryam Suleiman.
Ok, Hajiya Maryam Suleiman, gaki a inda za a haska fim ɗin Ƙawayen Amarya. Me za ki ce a game da wannan fim ɗin?
Gaskiya na ji daɗi sosai, na yi farin ciki. Saboda dama lokacin da aka gaya min cewa fim ɗin nan zai je ga Silima a haska shi, ba ƙaramin murna ne ba, saboda gaskiya fim ne mai ma'ana, mai faɗakarwa, mai kuma nishaɗantarwa.
To Hajiya, ganin cewa ba haska fim ɗin nan ba, idan aka gama haska fim ɗin za ki kasance tare da mu domin ki yi wa masu kallo bayani, ƙarin bayani game da saƙonnin da fim ɗin nan ke ɗauke da shi?
To insha Allah, wanda je na gano zan bayani.
To shikenan Hajiya, mun gode.
Kamar yadda kuka sani dai, suna na Shak Isa Alolo, director.
Okay, Sheikh Isa Alolo, duba ga yanayin yadda ana ƙoƙarin za a haska fim ɗin nan na Ƙawayen Amarya, me za ka ce a game da wannan fim ɗin ganin cewa an saka trailer a ko'ina?
Gaskiya wannan fim, alhamdulillah, kamar yadda na ga ana ta tallansa, ni na tabbatar da kamfanin da suka shirya wannan fim dama sun daɗe suna shirya manyan fina-finai, kuma ina da yakinin cewa wannan fim da suka shirya, in Allah da zai burge makallata da shauran masoyansu.
Sunana Maryam A. Baba, wacce aka fi kira da Maryam Sangandale.
Maryam Sangandale.
To, jama'a, kowa da ya san wace ce Maryam Sangandale. Ba tare da bata lokaci ba, Maryam Sangandale, ga ki a inda za a haska fim ɗin nan na wato Ƙawayen Amarya. To, me za ki ce a game da wannan fim ɗin nan? Duba da yanayin cewa ba haska fim ɗin ba, amma na gwari za a haska fim ɗin. Me za ki ce? Alamun fim ɗin zai yi kyau ko kuma dai akwai alamun shirme a tattare shi?
Eh to, kamar yadda abin da zan ce shine, kamar yadda na ji ana tallata shi na cewa fim ne wanda aka yi shi akan ƙawayen amarya, kuma aka yi nuna al'adun Malam Bahaushe da kuma yadda yake al'amuransa akan harkar aure da kuma wasu kitimurmurori da suke biyowa baya akan wannan harka. To saboda haka abin da yasa na zo yanzu in ga me yake cikin wannan fim kenan, me aka shishirya, me aka nuna wa al'umma, wani faɗakarwa ya yi, wani kuma sako ya isar wa masoya wanda za su gani kuma su ƙara daɗa wannan gyara al'amuran zamantakewa na yau da kullum na rayuwa.
To shikenan, Maryam Sangandale, za ki mana alƙawarin cewa idan an gama haska fim ɗin za ki sake kasancewa tare da mu domin ki ƙara mana bayani wani irin saƙonni kika samu a wannan fim, kuma wani irin sako fim nan ke ɗauke da shi.
To insha Allah in na fito daga kallon, duk abin da na ga na karanta kai ko na wa'azanta kai, zan zo in bayyana wa sauran masu kallo da masu biye da mu su san me ake.
To mun gode.
Ni ma na gode.
Yawa, masu kallon mu, kada ku gaji, ku ci gaba da kasancewa tare da ni, kar ku banni, ni ma ban bar ku ba, yayin da sake zakulo muku wata jaruman ko kuma ɗaya daga cikin wanda suke ba da gudunmawa a harkokin masana'antar Kannywood. Kun je da hira mai kasance tare da Maryam Sangandale kenan, wanda sun jima suna ba da gudunmawa a wannan masana'antar ta Kannywood. Suna na Awal Jista, ku kasance tare da ni, kar ku banni, ni ma ban bar ku ba. Na gode. Masu kallon mu, kun ga daidai aikin yake tafiya a hankali a hankali a tsanake, kamar yadda na muku alƙawarin cewa zan ci gaba da zakulo muku ɗaya da ɗaya ku da suke ba da gudunmawa a cikin Kannywood. Yayin da na muku babban kamu, na kawo muku babban darakta, kowa ya san shi, ya san fina-finansa da ya yi a baya, wato Malam Aminu Saira. Yanzu haka yana tare da shi a nan, za ku ji yadda tattaunawa zai kasance tare da shi. A Malam Aminu Saira, director, ga ka a inda ake ƙoƙarin haska fim ɗin, wato fim ɗin na Ƙawayen Amarya. Me za ka ce a game da wannan fim ɗin?
To jama'a, salamu alaikum. Kuma na ji daɗi sosai kasancewa ta a wurin nan, na yi farin ciki tunda abu ne da muke taimakon kai da kai kuma muke zumunci a junanmu a masana'antar Kannywood. Na yi farin ciki sosai kuma yadda na ga jama'a sun fito suna kallon wannan fim ɗin kuma suna appreciating. Dama shi abin da muke so, fim mutane sun zo su nishaɗantu kuma su faɗaka daga abubuwan da aka koyar da su. To gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi sosai.
Masu kallon mu, kamar yadda na gaya cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu, kada ku tafi, kar ku banni, kamar yadda ni ma ban bar ku ba. Zan ci gaba da zakulo muku jarumai kala kala, walau jarumi ne mai ba da umarni ne, producer ne kai, yayin da sake zakulo muku wani director mai ba da gudumawa a harkokin fina-finan Kannywood. Yalla bai, barka ne.
Barka da lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Yalla bai, ko za ka gaya masu kallo sunanka?
To alhamdulillah, da farko dai sunana Isiyaku Abubakar Jalingo.
Isiyaku Abubakar Jalingo, ga ka a inda za a haska fim ɗin nan na wato Ƙawayen Amarya.
Amarya.
To me zaka faɗa game da duba da yanayin ya ce ana ƙoƙarin haska fim ɗin ne, ba a fara haskawa ba, amma ya ganin fim ɗin nan, shin zai yi kyau, akwai saƙonni da mutane za su karu da shi, ko kuma dai kawai alamun akwai shirme a cikin fim ɗin?
A ba maganar shirme, ai fim in dai an ce fim to ai ba maganar shirme. Duk yadda kai ka kalla bai maka ba, wani kuma in ya kalla saboda ya burge shi zai so kuma next time ya ƙara kallo. Saboda haka wannan fim Ƙawayen Amarya fim ne unique film. Abin da ke nufi da unique film, fim ne irin wanda ba sabon irinsa ba. Saboda ni ma na ɗan taka rawan gani a ciki, shi yasa ma na zo na gani ni ma saboda ni da kaina in ga me na yi a ciki. Amma ina sa ran duk wanda ya kalli Ƙawayen Amarya, in Allah ya yarda Ƙawayen Amarya zai burge shi, saboda Sani Danja ya yi iya ƙoƙarinsa, shi ma su Yakubu Muhammad, Ali Nuhu, an haɗa stars stars aka haɗa sosai a ciki waɗanda dole in baka wannan kana wannan, kasan kowa da ra'ayinsa. Amma in Allah ya da Ƙawayen Amarya zai burge jama'a.
To shi kenan, director, za ka mana alƙawarin cewa za ka kasancewa tare da mu yayin da aka haska fim ɗin domin ka mana ƙarin bayani a game da wannan fim ɗin nan, a duba da yanayin ba a haska fim ɗin ba, amma na ƙoƙarin haskawa, ka gaya mana saƙonni da fim ɗin nan ke ɗauke da shi.
Ba matsala, na shiga na fito haka kowa ya kalla, saboda haka sai mu tattauna da 'yan kallo.
To shi kenan, director.
Yawa, ba matsala.
Mun gode.
Yawa, shi na gode.
Yawa, masu kallon mu, wannan director Ishaku Jalingo kenan, ɗaya daga cikin jarumai kuma masu ba da umarni a harkokin masana'antar fina-finan Kannywood kenan. Kun je da tattaunawa mu kasance tare da shi. Amma masu kallo, kar ku ci gaba da gajiya tare da ni, ku ci gaba da ba mu gudunmawa, ku ci gaba da kasance tare da ni yayin da zan ci gaba da zakulo muku jarumai, producer, director, Marubuci, soundman da duk wani dai wanda yake bada gudumawa a harkokin fina-finan Kannywood. Kar ku gaji. Na gode. Kada kuma ku shafa. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Awal Jista. Nake cewa.
Sunana Sha'ibu Idris Lilisko, wanda aka fi sani da DSP Habu Sarki na fim ɗin Gwaska, sa'ilin nan mataimakin shugaba na masu wato fita a cikin shirin fina-finan Hausa, wato Hausa Actors Club Nigeria, Vice Chairman.
To ga ka a inda za a haska fim ɗin nan na Ƙawayen Amarya, wani ne lokaci za ka yi a game da wannan fim ɗin?
To alhamdulillah, wannan rana ce ta musamman wacce ke ranar Juma'a da aka zo za a nuna wannan fim mai suna Ƙawayen Amarya. Idan ka duba irin yanayin cast ɗin, mutanen da suka zo a ainihin jaruman fim ɗin, tun da kan ɓangaren matan da kuma kan ɓangaren mazan, in ka duba za ka ga an yi right cast, wato an ɗauki an bi cancanta, kowanne ya dace da daidai gwargwadon gurbin da aka ajiye shi. Kuma shi Ƙawayen Amarya labari ne wanda ya danganci irin al'adar mu ta Hausawa, domin me irin yanayin rayuwar mu ce ta Hausawa wanda yake al'adar mu. So kuma fim ɗin akan haka aka ɗora shi. Don haka za ga duk abubuwan da aka yi a cikin labarin abu ne wanda ya danganci irin yanayin al'adar mu. Iyakaci kawai an zamanantar da wasu abubuwa, wasu al'adun an zamanantar da su. Saboda haka Ƙawayen Amarya labari ne wanda yake da siffa mai kyau kuma yake da ƙwaƙƙwaran tsari. Kuma producer wanda ya shirya labarin na jinjina masa, shi kansa daraktan na yaba masa domin ya fitar da concept mai kyau, wanda a koda yaushe abin da ake buƙata ita kanta wannan masana'anta tamu ta Kannywood ta ringa yi kenan, wato ta ringa yin wasu abubuwa wanda za su ringa modernizing din al'amuranmu, wato a ko ina ma inda za a gansu a duniya. Wannan shine yake nuna cewa mun samu ci gaba, shi ke nuna cewa al'ummar sun ƙara samun buɗewa da wayewa a harkar sana'ar su ta fim.
Shikenan, mun gode. Kamar yadda kuke ji, muke tattaunawa da ɗaya daga cikin jarumai masu bada gudunmawa a harkar fina-finan Kannywood kenan, wato
Sha'ibu Idris Lilisko, DSP Habu Sarki, na gode.
Eh, abin da zan ce akan Ƙawayen Amarya abu ne wanda za a yi mamakinsa daga bakina, saboda Ƙawayen Amarya daga kamfani wanda yake babba ne. Kamfanin su babba ne kuma sun saba a ƙayatar da iyali ta fina-finansu. Saboda salon yadda suka ɗauka su Two Effect Empire shine labarin da zai ƙayatar ba tare da an zub da jini ko an yi kisa ko an yi wani abu na kuka ko ɓacin rai ba. Kowane kamfani da irin salon yadda yake ɗaukan fina-finansa. Kuma ina wa mutane albishir cewa wannan cikar da kuka ga an yi, kowa ya zo, alama ce ta nasara wanda Two Effect ana sa rai za su faranta wa mutum. Wannan shine ya kawo mutane, kuma kamar yadda kuka gani, ni ma abin da ya kawo ni kenan, domin na zo na ga, na kashe wa ido na kwarkwata, na kashe wa ido na wani abu na bacin rai idan akwai, na farin ciki, na fito kuma da farin ciki. Don haka Ƙawayen Amarya gaskiya fim ne da nake sa ran a yanzu haka zan kalle shi. Kamar yadda ka gani, na siyo tiket dina, in na kalla zan kuma zo in ba da bayanin abin da na gani. Wannan shine.
To masu kallon, kuna je tattaunawa mai ke kasancewa tare da babban director, ɗaya daga cikin wani suka bada umarni a fina-finan Kannywood. Ya ce mana insha Allah ya muku alƙawari tare da ni da ku, in har zai ya shiga ya kalli fim ɗin nan, Allah da ya fito zai zo mana da kyakkyawan labari yayin da zai zo gaya mana irin sakonnin da fim ɗin yake ɗauke da shi, insha Allah nan ba da jimawa ba. To director, muna nan muna jiran ka.
Madalla, sai na fito.
Na gode sosai.
Suna Ƙawayen Amarya fim ne wanda yake ɗauke da wani babban darasi, wanda yawanci za ga irin abubuwan da suke faruwa a wajen biki. Za ga aure ne ba kulla shi tun ba a kulla shi domin Allah ba, sai ka ga abin gaba ɗaya da ƙarshe ya zo ya zama wani iri. Na daman da abin da kulla shi ba don Allah ba, to haka yake karewa. Saboda haka labarin ya matuƙar burge ni, ya kuma matuƙar dan nishadantar da ni, domin ni na kalli shi ma tun kafin a kawo shi sinima, kuma na san cewa duk ɗan kallon da ya shigo ya kalli fim nan ba zai yi da na sani ba.
To Abubakar Bai Shadda, duba da yanayin cewa ba haska fim ɗin nan ba, ana ƙoƙari za a haska fim ne. Za ka kasancewa da mu domin duba da yanayin yadda za mu hira da ke da sauran al'umma su gaya mana ra'ayoyinsu. Za ka kasance da mu domin ka amsa wayannan tambayoyin da sauran jama'a za su yi.
Ba matsala, insha Allah.
Mun gode sosai.
Fim ne wanda muka riga muka san cewa an yi abin arziki a ciki. Fim ne wanda ya zo da yake da ma'ana, yake da ciki, yake kuma da lesson na rayuwa da kuma yadda rayuwa take tafiya. Sannan kuma ban ga duba gani za ka cewa veterans ne suka yi wannan fim din, wato su 2FA Empire. Sun dan kwana biyu bisi fim ba. So yayin da aka ce dama irin wannan sun yi bouncing back, za su yi ma wani abu, to be rest assured za ka cewa wannan is going to be something different. Kuma kaga glamour, kaga abubuwa styles kala-kala wanda aka zo da su. Kamar mu ne yanzu da muka kwana biyu bidiyo biyu da fim ba, be rest assured.
Gaskiya ne.
Yawa muna shirya 'yan kallo ne za su ga irin wani boom ɗin da yadda Allah.
To shikenan, director, za ka kasance tare da mu yayin da aka haska fim ɗin nan domin ka ƙara yi wa masu kallo bayanin irin saƙon da fim ɗin nan ke ɗauke da shi na wato Ƙawayen Amarya.
A dama to ba wani ba kawai a ina zaune a nan, kuma insha Allah I'm about to watch the movie.
Sannan kuma duk da na san me yake cikin movie din, amma zan gani kuma in na fito kuma zan ƙara ba da verdict ɗina akan fim ɗin. Duk da ni dai, as far as I'm concerned, na san cewa 99% is a perfect movie. Na yarda da shi.
Thank you very much, sir Director.
Na gode, thank you.
Mun gode sosai. Masu kallon mu, kada ku gaji. Yayin nan can ku zan ci gaba da zakulo muku wayanda suke ba da gudumawa a harkar masana'antar Kannywood. Producer ne kai, director ne kai, marubuci ne kai, mai ɗaukan hoto ne kai, sama ne kai, ko ma waye, in dai muddin kana ba da gudumawa ga Kannywood. Yayin da na zakulo muku wani producer, babban producer ne, tsohon producer ne wanda an jima ana yi da su. Malam, barka ne.
Na gode.
Ko za ga masu kallon sunanka?
Kabiru Musa Jammaje.
Kabiru Musa Jammaje, ga ka a inda za a haska fim nan na wato fim ɗin a Ƙawayen Amarya. To, duba da yanayin da cewa ba fara haska fim ɗin ba, ana ƙoƙari za a haska fim ɗin ne. Me za ka ce a game da wannan fim ɗin, duba da yanayin an haska trailer a ko ina, kowa ya gan shi? Alamun fim ɗin nan akwai saƙonni da yake ɗauke da shi wanda mutane su karu da shi, ko kuma dai akwai alamun shi ne a ciki?
Tun lokacin da ake shooting fim ɗin ma, wallahi na damu da ya fito na kalla. Bayan an gama shooting kuma aka zo aka yi trailer, na kalli trailer ta burge ni. Na ce to in Allah ya yarda, duk da ina tafiye-tafiye, na ce to amma in Allah da ranar da za a fara nuna shi da ni za a fara. Kuma Allah ya karɓa addu'a ta, yanzu za mu shiga mu kalla, kuma muna fata abubuwa da suka ja hankalinmu a kai za mu ga cewa gaske ne a cikin fim ɗin.
To, alamu dai insha Allah in an gama haska fim ɗin nan zaka zo karewa masu kallo bayani a abubuwan da ka fim ɗin nan ke ɗauke da shi da kuma saƙonni da mutane za su karu da shi.
Eh, insha Allah.
Malam Ibrahim Sharukan, ga ka a inda za a haska fim ɗin nan na Ƙawayen Amarya. To, duba da yanayin yadda cewa ba haska fim ɗin ba, amma na ƙoƙari za a haska fim ɗin, me za ka ce a game da wannan fim ɗin, duba da yanayin yadda trailer an haska shi a ko ina, alamun fim ɗin zai yi kyau ne ko kuma?
A fim ya riga ya gama kyau ma, yadda kaga jama'a sun karɓe shi, kuma dama ni ma yana ɗaya daga cikin wanda suka fito a fim ɗin. Don haka fim ba abin da za mu ce dai mu ce masha Allah.
To shikenan, mun gode sosai.
Na gode ni ma.
Sunana Tiwa Shaban, jarumin fina-finan Hausa, mawaƙi kuma mai shirya abubuwa a cikin tashar Arewa 24.
To, a TY, ga ka a inda za a haska fim ɗin nan, wato na Ƙawayen Amarya. Me za ka ce a game da wannan fim ɗin nan, duba da yanayin cewa ba haska fim ɗin ba, amma na ƙoƙari za a haska shi? Akwai alamun cewa fim ɗin ya ɗauke da saƙonni wanda mutane za su karu da shi?
Ka san mu 'yan cikin gida a kamfanin 2 Empire, tun da kamfanin mu ne, mu already mun riga mun kalli fim ɗin, don haka za mu iya ba mutane labarin fim ɗin. Fim ɗin fim ne wanda ina ganin a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a wannan zamani da wala ce an yi fim ɗin da ya haɗa jarumai Ali Nuhu, Sani Danja kuma Muhammad a ciki, kuma ya ba da ma'ana, ya nishaɗantar, ya faɗakantar, duk a cikin abu guda ɗaya. Don haka Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ke ganewa, tun daga nan fararen kayan da kowa ya zuba a wannan wuri, an san fari yana nufin farin ciki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To TY, za ka kasancewa tare da mu a yayin da aka haska fim ɗin nan domin ka ƙara yi mutane bayani. Duba da yanayin za mu ji hirarrakin sauran al'umma, mu ji ra'ayoyinsu, sannan kuma mu zo muku tambayoyi a bisa irin ra'ayoyinsu suka gaya mana.
To sai mu jira fim ya gama tukunna mu ji me ra'ayin mutane zai fito dangane da fim ɗin idan an kalla. Don haka a tara idan an gama fim ɗin sai mu ji me ra'ayin mutane za su faɗa dangane da fim ɗin Ƙawayen Amarya.
To shikenan, mun gode.
Ni sunana Balarabe Murtala Baharu.
Kuma darakta.
To haka ne, zan iya cewa ni mai ba da umarni ne kuma marubucin fim, mai shiryawa, sannan 'yan ganin kwakwaf, wato waɗanda ake cewa 'yan critics.
To ka cinye ko ina kenan, darakta.
A ban kai nan ba tukunna.
To director, a matsayinka na mai ba da umarni a harkokin fina-finan Kannywood, me za ka ce a game da wannan fim ɗin da ake ƙoƙarin haskawa, duba da yanayin yadda cewa an haska trailer a ko ina ya fito?
To ni abin da zan ce ma, abin da ya sa na zo kallon wannan fim na farko shine taken fim ɗin, wato Ƙawayen Amarya. To ina so in ga mene abin da aka yi har aka ɗora labarin aka laƙalta mai wannan sunan na Ƙawayen Amarya. Sannan abu na biyu, ni abin da ya sake ɗaukar hankali na abu na biyu shine irin kyamarar da aka yi amfani da ita da kuma yadda na ji sautin fim ɗin. Wannan yana daga cikin abubuwan da nake so in zo in kalla, kuma ina tabbatar maka da cewa in na shiga zan shiga da kowa ba zai gani ba ne domin in kalli fim ɗin masa kallon kwakwaf.
Matsayin ku na masu critics kenan.
Eh, masu nazari.
Masu leken sirri kenan.
Eh, masu nazarin fina-finai. Saboda a gaskiya yawwa, ɗaya daga cikin abin da ya burge ni kuma da fim ɗin shine salon yadda aka ɗauki fim ɗin daga irin tallarsa da na gani. Don haka ni dai fata na shine Allah ya sa idan mun shiga to mu ga abin da ya fi abin da na gani a cikin tallarsa.
Amin, director. To kuma director, za ka ƙara kasancewa tare da mu yayin da aka haska fim ɗin domin mu ƙara maka bayani ko kuma ƙara yawa masu kallo bayani a game da irin saƙon da fim ɗin nan ke ɗauke da shi.
Ai ƙwarai kuwa, in dai Allah ya sa na fito lafiya kuwa za ku ji bayani.
To shikenan director, mun gode.
Madalla.
To gaskiya wannan fim ɗin da yadda na ga tallansa, na san fim ne wanda aka shirya shi, kuma na san zai ƙayatar kuma zai ba mutane abin da suke nema. Kuma wanda suka shirya fim ɗin nan Da yadda na zauna da su muka ɗan yi maganganu, abubuwan da suka gaya min, na san cewa abubuwa ne suka zo da shi mai kyau, wanda na tabbatar cewa in Allah da zai kawo canji daga ɗaukan hoto da shauran abubuwa na yadda ake yin fim a wannan masana'antar.
To a producer, ko zan ce babban producer, ya kama alƙawarin cewa idan an gama haska fim ɗin nan za a ƙara kasancewa tare da mu domin ka mana ka yi wa masu kallo da ni da masu kallo bayani irin wani saƙonni fim ɗin nan ka gani a ciki, duba da yanayin ana ba haska fim ɗin ba, ana ƙoƙarin za a haska ne. Ka mana alƙawarin haka?
Insha Allah, in dai na fito, in dai da lokaci, zan zo zan yi magana.
To shikenan, mun gode.
So alhamdulillah, alhamdulillah, a sakamakon dai da ban yanzu na zo zan shiga fim din, ban sanya abin yake ba, amma na ji labarin wanda suka shiga yanzu suka fito kafin mu, suna ba da labarin yadda fim din yake ciki, yadda yake ciki. So akwai kayatarwa, akwai nishadantarwa, an ce entertainment film ne. So yanzu dai ni ma na zo zan kalla in gane wa kaina abin da mutane suka kalla, domin ni ma na ba wasu labari ɗan uwana. Shine dalili zuwa na.
To shikenan, yanzu dai za idan bayan an haska fim ɗin nan za ka kasancewa tare da mu a yayin da za ka ƙara wa mutane masu kallo bayani game da irin sakonnin da fim nan ke ɗauke da shi.
Eh, dole ne mana, tunda mu ma muna ɗaya daga cikin wanda muke kawo fina-finan, muke bayarwa, ake haska namu. Su ma sun ba mu gudunmawa 100% akan fina-finan mu na baya da aka haska. Sun gayyato mana mutane da yawa, sun ba da labarin yadda yake kasancewa a hannun mutane. Wani zai ce ya labarin fim ɗin yake, zai gaya masa yadda yake ciki, sai ka ji ya yi sha'awar bari ya zo shi ma ya taho da wasu domin su kalla. So sun ba mu gudunmawa 100%, mu especially Yakubu Muhammad, wato Sarki, shi ma ba da gudunmawa 100% a fina-finanmu na baya da aka haska a Film House Cinema. So to mu ma dole mu ba da gudunmawa 100%, mu gayyato mutane. Dan da zai safa ma mun ga gayyato wasu, amma sakamakon ba lokaci shi sa ba mu zauna muka kalla ba.
To shikenan, mun gode.
Ƙawayen Amarya, gaskiya daga yanayin tallan shi fim ɗin zai kyau, duk da ban kalla ba, sanadiyar ina aiki ban tashi da wuri ba, kuma lokaci ya ƙure. Amma idan sha Allah gobe na zo zan kalla in Allah ya so ya yarda. Amma na san fim ɗin zai kyau sosai, duk da ban kalla ba, amma na san abin da nake so in gani zan gani in dai na kalla insha Allah.
Shikenan, mun gode kenan. Ka san bana riƙe abubuwa da yawa. Me sunan ma kace?
Sunana Small Jezi.
Okay, Small Jesse, ɗaya daga cikin jarumai na Kano masu tasowa kenan. Mun gode, insha Allah in Allah kai mu gobe idan haka kalla fim din, masu kallo za su so ka gaya musu, ka zo ka gaya musu, ka musu bayanin yanayin irin saƙon da fim din ke ɗauke da shi. Ka musu alƙawarin haka?
Insha Allah na yi alƙawari zan ba da labari, abin da na gani zan faɗa insha Allah.
To shikenan, Allah kai mu gobe. To jama'a, kun ji Small Jesse kenan, ɗaya daga cikin jarumai masu tasowa. A insha Allahu ya ci mana alƙawarin cewa gobe idan Allah kai mu zai zo ya kalli fim ɗin nan, ya kalli fim ɗin nan ko zai zo ya baku labari da kuma irin saƙon da fim din ke ɗauke shi. Kada ku manta, na ce muku sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda kuka fi sani da Awal Sista, nake cewa ku ci gaba da tarewa da ni. Jama'a masu kallon mu, kamar yadda muku alƙawarin cewa yayin da aka haska wannan fim din za mu ci gaba da tambayoyin jarumanmu game da wayanda suka ga fim nan, su mana bayanin irin saƙonni da fim ke ɗauke da shi, mai abun karuwa a cikin wannan fim din, kuma su mana alƙawarin cewa insha Allah bayan an haska fim ɗin nan za su zo su mana bayani, su gaya mana saƙon da fim din ke ɗauke da shi. A nan ina kasance tare da ɗaya daga cikin jarumai masu ba da gudunmawa ta harkar jarumta wacce take fitowa a uwa, kowa ya santa a fina-finai da yawa da dama. Za ta mana bayani irin saƙon da fim din ke ɗauke da shi. Malama, barka da fitowa.
Barka ka dai.
Yawa, kamar yadda ke mana alƙawarin cewa idan an gama za ki mana bayani, yanzu an gama haska fim ɗin, kuma kin ga fim ɗin nan, kin ga saƙonni da fim ɗin ke ɗauke da shi. To da Allah ku ki wa masu kallo bayani wani irin sako da kuma mai abun karuwa a fim ɗin nan.
Gaskiya akwai makirce-makirce da yawa daga cikin gidan iyayen yara har ya zuwa su kansu. Wannan dai abin da yake nusarwa a gaskiya, idan da mata a cikin gida sama da ɗaya, su tare su zauna lafiya, su riƙe 'ya'yansu da zuciya ɗaya. Ƙawaye kuma su kiyayi ƙawaye. Ba kowace ƙawa ba ce ta zama ƙawa. Akwai wacce take mai ƙaunarka, akwai wacce ba ta son ci gaba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Alhamdulillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Wato ni kaina tun ana shooting ɗin fim ɗin na san fim ɗin zai kyau, amma har ga Allah yadda na zo na kalle shi, yadda na kalli fim ɗin a sinima, to wato ya bani mamaki saboda ya yi kyau fiye da yadda nake tunanin sa ma fim ɗin. Wallahi.
Jama'a, kamar yadda na gaya muku cewa zan ci gaba da zakulo muku wayanda suka ba da gudunmawa a cikin wannan fim ɗin, wato fim ɗin Ƙawayen Amarya. Yayin da na yi babban kamo na kawo muku jarumi wanda kun san shi ba tare da sai na gaya muku sunansa ba. Yalla boy, ga ka a wannan inda ake yayin da aka haska fim ɗin nan na Ƙawayen Amarya, me zaka ce a game da wannan fim ɗin nan? Wani ne sako Fim ɗin da ke ɗauke shi, duba da yanayin yadda kana ɗaya daga cikin wanda suka taka rawar gani a cikin wannan fim ɗin.
Wa fim ɗin Ƙawayen Amarya ya ba da, wato ya aika sako iri-iri. Na farko wato zamantakewa, sannan yadda taimakawa, a ɗaukar yaro da nauyin yaro ko da naka ne ko ba naka ba ne, sannan kyautatawa kowa. Wani yana ɗaya daga cikin saƙon. Sannan kuma ina so in gaya wa masoya na duniya baki ɗaya cewa wannan fim ɗin Ƙawayen Amarya da ake nuna yau a cikin garin Kano, a wato Ado Bayero Mall, wato Shoprite, za ka iya kalla ko ina kake a duniya. Akwai wato wani app, wato Beautiful Afrikia, Beautiful Africa ɗin nan, wato Africa ɗin da KA ne. Za ka yi downloading ɗin app ɗin Beautiful Africa. Idan ka yi downloading ɗin app ɗin, daga nan you can watch Ƙawayen Amarya online. So ko ina kake a duniya you can watch this movie, ba dole sai kana Kano ba. Beautiful Afrikia, Beautiful Africa, Africa ɗin mai KA ba CA ba. Na gode.
Na gode sai.
A dama kowa ya yi ƙoƙarin zai zo ya kalli fim ɗin Sani da Yakubu Muhammad, ya san irin yanayin tsarin yadda fina-finansu suke. Kuma alhamdulillah fim ya yi, ya nishaɗantar, tunda best abin da aka fi bashi credit a ɓangaren shi ne ya nishaɗantar sosai. Ina kuma kira ga wanda bai kalla ba ya gaggauta zuwa, idan akwai abin da yake damun sa ma na damuwa, in ya kalla insha Allah zai zama daidai. Amma fim alhamdulillah.
Sunana Maryam Booth.
Maryam Booth, Maryam Booth. Kun ji ko? Maryam Booth, a kasancewar gakiya inda za a haska fim ɗin, ko kuma an riga da an haska fim ɗin na Ƙawayen Amarya. Kuma ina ɗaya daga cikin kina ɗaya daga cikin wanda suka kalli wannan fim ɗin. Me za ki ce ko kuma a'a me za ki ga masu kallo da kuma sakonnin da fim ɗin ke ɗauke da shi wanda mutane masu kallo za su iya karuwa da shi?
Gaskiya wannan fim ɗin ba ƙaramin saƙo yake tura wa mutane ba. Yana nuna kan cewa zaman lafiya ya fi komai, sannan kuma ɗa na kowa ne. A ko ina ka tsinci ɗa, kar ka ce za ka ƙyamace shi ko wani abun. Ɗa kawai na kowa ne.
Gaskiya ne. To sannan kuma za ki ga so da yawa da dama za
Yawanci mutanenmu za ka ga yawanci yanzu, a balle ma a yanzu, kowa kan shi ya sani kawai, in ba wai ɗana shi ba ne ba, ba ruwan shi. Kaga a lokacin zamanin da idan ma aka yi abinci zaka ga makota a ce da wa 'ya'ya gaba ɗaya za a zauna a ci abinci da sauransu ko ana tutura. Amma yanzu yawanci za ga 'yan wannan ɗakin ma da wannan ɗakin ba jituwa suke ba, balle kuma 'yan wannan gidan da wannan gidan. Ka fahimta? So zaman lafiya ya fi komai, kuma sannan ɗa kuma na kowa ne a ko ina kasance shi.
Gaskiya ne. To duba da yanayin yadda za ki ga matan, zai wuya a samu matan da suke za su yi ko za su koyi da wannan halayen da game da abubuwan suka faru a cikin wannan fim ɗin na Ƙawayen Amarya. Wani shawarwari zaki ba su?
Eh to, shawara shine kowa dai sai a dinga dubawa kan cewa idan mun mutu za mu tadda Ubangijinmu, ko ba haka ba? So kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Tun kafin ka mutu ma da abin da kai zaka gani. To shine Ka shuka alkhairi zaka gani, in tsiya ma ka shuka zaka gani.
To. Gaskiya ne. To yanzu kamar misali idan mutum yana son kallon wannan fim ɗin nan na Ƙawayen Amarya, ya za a ya gashi? Shin an saki fim ɗin a kasuwa ne ko kuma dai akwai wani shafi da aka ware musamman wanda mutum zai iya hawa ya kalla?
No, akwai wani shafi www.beautyforafrica. Africa din ba C ba ne ba ƙarshe, K ne, kaafrica.com. So mutum zai iya login cikin wannan application din, sannan kuma zai iya kalla.
To daga ƙarshe, a matsayin ki na zan ce kuma tsohuwar jaruma kuma sabuwar jaruma, saboda kun buga can baya har yanzu kuna buga kuma har gobe ana buga da ku. To wani shawarwari zaki bawa, saboda gani da duba za ga akwai wasu jarumai yan uwanki mata suna tasowa suna da shigowa, wani shawarwari zaki ba su?
Eh to, shawara ta shine ga waɗanda suke tasowa yanzu da kuma waɗanda suke son su shiga. Ita sana'a tana da mahimmanci, balle ma musamman ma ga 'ya mace. Saboda mu mata ka san lokacin mu ƙanƙanin lokaci gare mu. Duk yanda kika kai ga nema, wata rana za ki yi aure. To amma kuma ko da kin yi aure, ya kamata a ce ko da kin yi aure misali akwai 'yar sana'a da zaki riƙe a hannu. Amma ki yi abin da zai zamto kan cewa za ki iya zama a gaban 'ya'yanki ki kalla, za ki iya zama a gaban family ki ko nan da shekara 1000 kin san ba za ki bar abin faɗa ba. Ka fahimta? So zan ba wa mata, yaran da suke tasowa shawaran kan cewa su tsaya su jajirce, sannan kuma harkar fim sana'a ce, ba karamar sana'a ba ce. Ba abu ne da zaka ɗauka kai wasa da shi ba ka ce kawai dan kana sha'awa bari in ɗanyi. A'a, sana'a zaka ɗauke ta tamkar yanda ni na ɗauki harkar sana'ar fim, kamar yanda mutum zai je ofis ɗin shi ya aiki, at the End of the day a biya ka kuɗinka. Ka fahimta? To ni haka na ɗauki harkar sana'ar fim. So zan so yawancin matan da suke shigowa da wa'anda kuma suke cikinta su ɗauke ta a matsayin haka.
To shikenan, a Maryam Booth, mun gode, Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Ni ma na gode.
Jama'a, sunana Amal Umar.
Sunanta Amal Umar. Amal Umar, ga ki a inda ake haska fim ɗin nan na a Ƙawayen Amarya. Me za ki ce game da wannan fim ɗin nan?
To gaskiya fim ɗin Ƙawayen Amarya ya yi kyau sosai. Fim ne wanda ya kamata kowa ya zo ya kalla. Fim ne akan family issues kuma ya yi kyau sosai.
Ok, duba ga yanayin yadda an haska fim ɗin yanzu, kina ɗaya daga cikin wani kun kalli fim ɗin yanzu ko?
Na?
Kun ga fim ɗin ko?
Mun gani.
To, ko za ga masu kallo wani irin saƙonni ne wanda kike jan hankalin masu kallon fina-finan Hausa da su yi koyi da wannan fim ɗin?
To gaskiya fim ne wanda ya kamata mutane, ko in ce kishiyoyi wanda suke zama a gida, ya kamata su kalli fim ɗin nan saboda zai sa su haɗa kansu, sannan kuma da 'ya'ya wanda suke ɗaukan kansu ba a matsayin iyaye ba. Idan uba ya haɗa 'yan uwa sai su ga kamar kawai su ba 'yan uwa ba ne, kawai in uwa ce ta haɗa 'yan uwa. To ya kamata duk su zo su kalli fim ɗin nan saboda fim ne akan family issues kamar yadda na faɗa, kuma saƙon da aka tura shi ya je sosai.
To shikenan, a yanzu misali a Amal, ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa, wani me za ki gaya wa masu kallo idan duba ga yanayin yadda yanzu an riga da an haska fim ɗin nan, idan mutum ya son kallon fim ɗin nan, ina zai ga fim ɗin nan?
To za a iya kallon wannan fim ɗin all over nationwide a www.beautifulafrica.com.
Ok, idan mutum ya su tabin zai samu kallon fim ɗin nan a wannan shafin da yake faɗa kenan.
Wannan shafin zai samu, wato www.beautifulafrica.com, a wannan zai kalla.
To daga ƙarshe, wani irin jan hankali ko kuma za ki yi wa daraktoci da kuma producers masu ɗaukar nauyin fina-finai da kuma masu ba da umarni a game da su yi koyi game da wannan fim ɗin da kuka kalla?
To gaskiya abin da zan ce shine kamar kowa dai ma ya san yanzu fim ya canza, ba kamar yadda ake yi da ba. Yanzu fim ya dawo abu na daban ne. Ya kamata kuma producers mu da directors ɗinmu su dinga irin koyi da irin waɗannan fina-finan saboda jawo hankalin mutane, saboda akwai wanda da yawa irin ba sa proud da yaran su kuma ba sa ganin Hausa film a matsayin wani abu. Amma idan jarumanmu, producers ɗinmu, directors ɗinmu suka haɗa kai suna irin wannan fina-finan, to dole mutanenmu da ba sa kallon fim ɗinmu suke gani kamar ba abin da ya kamata su kalla ba ne, duk za a zo a ringa kallo. Haka ya kamata gaskiya da a ringa fim.
To jaruma Amal, mun gode miki, Ubangiji Allah saka da alkhairi. Sai kuma baki ba da shawari game da sauran yan abun nan yan uwanki mata jarumai da suke tasowa ba?
To jarumai mata yan uwana wanda suke tasowa, abin da zan iya faɗa shine kawai believe in yourself. If you can do it, you can do it. Just don't even put someone, just keep people aside and just do what you want to.
Wato ina fahimce ki, kowace jaruma ta yadda da kanta. In za ki yi shi za ki yi shi, in ba ki yi shi kuma ba za ki yi shi ba.
Kawai kake ji maganan kowa, kaki ga ko wani zai kira ki da yar iska ko wani abu. Kawai na kamar yadda na faɗa, believe in yourself. I can do it, yes, I can do it. Shine.
Shikenan, mun gode.
To na gode.
Yawa. To masu kallon mu, kamar yadda tattauna mu yake ci gaba, kuna jin yadda muke hira da ke da jaruman namu mata da maza. To ku ci gaba da bibiya ta, kar ku gaji, insha Allah zan sake kawo muku wata jaruman kuma. Sunana Awal Jista, ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Kallon mu, kamar yadda ce muku ci gaba da bibiya ta, na kawo muku wata tsohuwar jaruma wacce su jima suna wacce ta jima tana ba da gudunmawa a harkan Kannywood, kuma jaruma ce a yau har gobe ya jibi har duniya naɗe. Yayin da za ku ji albarkacin bakinta a game da wannan fim ɗin da aka haska, wato fim ɗin Ƙawayen Amarya. Malama, barka dai.
Yauwa, sannu, barka dai.
Ko za ga masu kallo sunanki, duk da cewa na san dai sun san wace ce ke, amma dai ƙara musu dai saboda tuni.
To a yanzu ma ba ma ke wasu mutane ma sun manta da ni. Suna na Mansura Isa, mutane wasu sun san ni, wasu kuma sai sun ce la she ita ce Mansura Isa.
To Mansura Isa, wani irin bayani zaki yi wa jama'a duba da yanayin yadda an riga da an haska fim ɗin nan, wani irin saƙonni fim ɗin yake ɗauke shi a yadda kike kalli fim ɗin?
A gaskiya na ji daɗin kallon fim ɗin nan sosai matuƙa, don abun ya ba da dariya, ya ba da nishaɗi, kuma ya koya mu mata especially hankali, especially mata da suke aure suke tunanin cewa ai dan kishiya ba ɗa ba ne ba. To wanda an ya koya mana da hankali sosai, kuma ya ƙara mana nutsuwa da son junanmu da son 'ya'yan da ko da ba mu muka haife su ba.
Na gane. To yanzu kamar misali idan mutum yana so ya kalli wannan fim ɗin nan, ta yaya za a iya samu kallon fim ɗin nan? An saka fim ɗin a kasuwa ne ko kuma akwai wani shafi da kuka shirya wanda mutum zai iya hawa ko abin da ya kalli fim ɗin nan?
Eh, ba saki fim din a kasuwa ba tukuna ba, amma yanzu ana nunawa a sinima. Sannan kuma mutum zai iya login to www.beautifulafrica.com, www.
Beautifulafrica.com. The Africa is with K, not C. Kasan Africa, in za ka yi spelling ɗin Africa, za ka yi spelling Africa. So this time around, it's not Africa, it's Afrika. So www.beautifulafricawithk.com. A nan mutum zai iya kallon fim ɗin.
Na gane. To shikenan. A mun gode, Ubangiji Allah saka da alheri. Amma daga ƙarshe, wani irin shawari zaki ba wa sauran matasa jarumai mata wanda suke tasowa a yanzu? Saboda kun san kasancewar kike a matsayin ki na tsohuwar jaruma, kun jima kuna yi, kun san kun ga yau, kun ga jiya, har yanzu kuna ganin jibi. To wani shawari zaki ba su?
To ba inda abin da zan ce, na ga matasan yanzu da ake kawo industry, gaskiya suna iyakaci ƙoƙarin su sosai, kuma suna ba da gudunmawa sosai. Kuma alhamdulillah, industry din tamu ta canza, ba kamar lokacin da mu muka yi ba, lokacin ba a waye sosai ba. Yanzu an waye, yanzu ga sinima ta zo, gashi zaka iya kallo online da ire-iren su. Su ko abu da zan ce musu da su keep making Arewa proud, they should keep making Kannywood proud, and they should keep making us da muka yi film a baya proud. Da zai ba mu muna ce, oh, da ma yanzu ma muka yi film, ba ma da ba. So and thank you very much, Kannywood, and thank you very much, Yakubu Muhammad and Sani Danja, for changing the face of Kannywood. Thank you, Ali Nuhu, too, for changing the face of Kannywood and making everything that we think before is impossible that now is possible. Alhamdulillah.
Thank you so much.
Yawa, thank you.
Yawa jama'a, masu iya magana suka ce laifin daɗi ƙarewa. A duka-duka ina ga ana kawo ƙarshen wannan haska fim ɗin da ake haskawa, kuma fim ɗin da aka haska, wannan gagarumin fim ɗin da kuka sani, wato fim ɗin nan na Ƙawayen Amarya. So kamar yadda kuka gama, jama'a suna saukowa, ina ga gaba ɗaya an gama haska fim ɗin nan kenan. Insha ma Allahu, kar ku gaji, ku ci gaba da kallon fina-finanmu na Hausa. Ni da gabatar da shirin, sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Awal Jista, nake cewa mu tara da ku a wani shirin kuma. Na gode.